Wani labari ya bayyana cewa har yanzu dai a jamhuriyar ƙasar ta Nijar na ci gaba da zanga-zangar wacce suke mata taken "ba mu fara don mu daina ba". Haka zalika, bayan tattaunawa da muka yi da wasu 'yan ƙasar ta Nijar waɗanda suka bayyana mana su har yanzu suna son ƙasar Najeriya duk da abin da ya faru tsakanin ƙasashen guda biyu na Nijar da kuma Najeriya. Haka zalika, za ku sake jin yadda ƙasashen Mali da Burkina Faso suka daɗa marawa ƙasar Nijar ɗin baya kan juyin mulkin da ta yi wa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Haka zalika, ta ƙara yin kira ga cewa hukumar ECOWAS da ƙasar Faransa su kiyaye domin kai wa ƙasar ta Nijar farmaki. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Har yanzu dai a jamhuriyar ƙasar ta Nijar na ci gaba da gabatar da zanga-zangar wacce suke mata taken "ba mu fara don mu daina ba". Tun bayan tattaunawa da muka sami da wasu 'yan ƙasar Nijar ɗin wanda suka bayyana mana har yanzu su dai suna son ƙasar Najeriya bayan abin da yake faruwa. Wasu kuma daga cikinsu na tsinewa ƙasar Najeriya kan Bola Ahmed Tinubu yadda ya shiga lamarin ƙasar Nijar ɗin, wanda yake so hukumar ECOWAS ɗin ta ƙwaci mulki a hannun sojojin da suka yi juyin mulki su mayar da shi gurin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Har yanzu dai a ƙasar Nijar ɗin, wasu daga ciki suna bayyana jin daɗinsu yadda ƙasar Najeriya take mammara musu baya a ta ko ta ina, tun bayan dai irin cin mutuncin da suka dinga yi wa shugabannin ƙasashen Najeriya da kuma ita kanta tutar ƙasar Najeriya wadda suke ƙona ta. Wanda a gefe guda kuma wasu suke bayyana jin daɗinsu yadda ƙasar Najeriya take musu abubuwa da dama tun kafin wannan juyin mulki. Haka zalika, ƙasashen Mali da Burkina Faso sun bayyana wa ƙasar Faransa da kan cewa ta gaggauta zare hannunta a kan lamarin jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ƙasar Faransa take shirin shiga yaƙi a tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa bayan irin cin mutunci da sojojin ƙasar Nijar ɗin suka dinga yi wa ma'aikatan ƙasar Faransa waɗanda suke zaune a ƙasar ta Nijar, da kuma korar 'yan ƙasar ta Faransa waɗanda suka zo ƙasar ta Nijar domin yin kasuwanci. Haka zalika, ƙasashen Mali da Burkina Faso sannan suka daɗa gargaɗar hukumar ECOWAS ɗin da kan cewa ta gaggauta zare hannunta a ciki. Wanda a gefe guda mutane suke ta mamakin yadda ƙasar Mali da Burkina Faso suke ƙoƙarin yi wa hukumar ECOWAS wai gargaɗi, wanda suke cewa a sun san dai sun fi ƙarfin ƙasashen guda ukun ma gaba ɗaya, kuma wai har su ne suke musu gargaɗi. Tun bayan dai marawa ƙasar Nijar da ƙasar Rasha ta yi, har yanzu dai hukumar ECOWAS ɗin ta yi shiru ta shiga tattaunawa. A yanzu dai bayan zantawa da aka yi da wasu 'yan ƙasar Najeriya wanda suke bayyana su ma da ma wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar tasu ta Najeriya aka gabatar da shi. Wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu baya ta 'yan ƙasashen, ya tafi wata ƙasar daban domin maganar juyin mulki.